Zaka iya yi dan wannan mutumin nan ya daɗa dawowa, Allah ya haɗa ku, ku daɗa yin harkar nan, ka daɗa samun alkhairi da buɗi da shi. Duka ana za a iya amfani da wannan sunan. To da ma wanda ya ci maka haƙƙinka, duka zaka iya amfani da wannan suna wajen neman Allah ya karɓar maka haƙƙinka a gurin shi. Saboda haka suna ne da yake da tasarifai iri daban-daban. To amma dai wannan duk abin da na lissafa, to aikin nan da za a bayar ana yin sa muntasafin layl, to in dare ya raba. Wannan bayani ne dangane da sunan Allah Jami'u. An sani Jami'u galibi inda ake maganarsa za a ji magana ce na mutum mai kasuwanci da yake so ya tara customers, ɗan siyasa da yake son ya tara jama'a, ko almajiri shi ma wanda yake mai ra'ayin tara mutane, wannan ya zo, wannan ya zo. Ala ayyi halin dai, abin da ya shafi tara al'umma, to yana daga cikin sunayen Allah wanda wato kai tsaye in aka riƙe shi ana cimma buri, ko sha'ani na farin jini, jama'a su dinga haba-haba da kai. To ko kuma wasu mutane guda biyu da ake so a tara su guri guda, kamar mata da miji da suke yawan saɓani, to ana yin kamun ƙafa da Allah da wannan sunan na Jami'u kan Allah ya haɗa zukatansu, su zama suna zama lafiya, suna son junansu, a daina rigima. Miji zai iya yi don su samu zaman lafiya, shi ma ita ma mace za ta iya yi da kan mijinta ita ma don ta samu zaman lafiya. Sannan wani da kake so ku haɗu da shi, misali wani ne kun yi harka da shi ka ji daɗi, kana so a ci gaba da harkar, to shi ma wannan sunan na Allah Jami'u za ka iya dinga amfani da shi. Wannan sirrin da za mu ba da nasa za ka iya yi don wannan mutumin nan ya daɗa dawowa, Allah ya haɗa ku, ku daɗa yin harkar nan, ka daɗa samun alkhairi da buɗi da shi. Duka ana za a iya amfani da wannan sunan. To da ma wanda ya ci maka haƙƙinka, duka za ka iya amfani da wannan suna wajen neman Allah ya karɓar maka haƙƙinka a gurin shi. Saboda haka suna ne da yake da tasarifai iri daban-daban. To amma dai wannan duk abin da na lissafa, to aikin nan da za a bayar ana yin sa muntasafin layl, to in dare ya raba, tun daga misalin 12:30 zuwa 1 zuwa 2, 3, za a iya yin wannan aiki insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annabi Muhammad. Allah ya ce yana da sunaye kyawawa, ku roƙe shi da su. Allah sunansa Jami'u ne. Rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la raiba fi. Yawma yajma'u ko yawma yajma'u liyawmil jam'i ko zalika yawmut taghabun. Akwai aya makamancin haka. To suna dai da ka ga taro, fa jama'anahum jama'a. To dan haka wannan suna ya Jami'u, ya Jami'u, ana yin wuridin sa 5,000 da daddare akan ɗaya daga cikin buƙatun can da na faɗa da makamantansu. Kafin ka yi za ka yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam 10, bayan ka idar ma za ka yi 10. A zama ɗaya ake yi 5,000, kuma sai dare ya raba. Wallahi miji ne ake ta hargitsi da shi ake waye, ki riƙe wannan ki gani, 5,000 da daddare, ko a sati a yi sau ɗaya, a ɗaga hannu a yi salati 10 ga Annabi kafin a fara, sannan a yi 5,000, sannan sai a kuma yin salati 10 sallallahu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a ɗaga hannu a yi addu'a. Mutum zai sha mamaki insha Allah. Allah ya dacar da mu. Assalam.